أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 2 ga watan Jimada Thaniya, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wacce ta zo daidai da ranar 4 ga watan Disamba, miladiya 2024. Yau a wannan masallaci na Jami'ur Rahma a wannan unguwa ta Kundila a cikin birnin Kano, za mu ci gaba da karatun sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya na shehin malami a Sheikh Abdulwahab Turairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau za mu gabatar da darasi na 13 kenan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Har yanzu dai muna cikin fasali da malamin yake bayanin khasa'isu siratin nabi sallallahu alaihi wasallam, ababa da suka bambanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sirar kowane mutum a tarihi, annabi ne ko manzo ko wani sarki ko ma menene shi, abubuwan da suka bambanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka fifita sirarsa akan kowa. So gaba ta ƙarshe da muke bayani akan azama, wato girman sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ta bayani akan wannan, wato fuskoki na wannan girma. Akwai girman zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girman mas'uliyar da aka aiko shi da ita, da girman halaye na nagarta na alfarma da Allah ya gina shi a kansu, sannan kuma da girman irin nasarar da manzon Allah sallallahu ya rayu, wanda babu wani mursali da ya taɓa yin nasara irin nasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a manzanci. Sannan kuma gaba ta ƙarshe ita ce muka fara karanta wancan mako, girman sirar manzon Allah sallallahu ta fuskar cewa risalarsa za ta dawwama har duniya ta ƙare. Manzancin manzon Allah sallallahu, tasirin manzancin manzon Allah sallallahu, risalarsa ba za ta gushe ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Kuma shi ma ya ce wannan addini, wannan al'amari na manzancinsa na musulunci, sai ya kai duk inda hasken rana ya kai da kuma duk inda duhun dare ya kai a duniya. Wanda mun yi bayani kusan shi wannan bayani akan wannan shi ya ɗauki darasinmu gaba ɗaya, wanda har muka kawo alƙaluma na yanda wato adadin musulmi yake ƙaruwa. Kuma tun da manzon Allah sallallahu ya fito da manzancinsa, adadin, kamar yadda Hirakalu ya tambayi Abu Sufyan cewa waɗanda suke bin sa ƙaruwa suke ko raguwa, Abu Sufyan ya ce a'a, kullum ƙaruwa suke, ba sa raguwa.
Sannan ya tambaye shi, duk wanda ya shiga addininsa yana fita? Ya ce ai duk wanda ya shiga addininsa baya fita. To kuma haka al'amarin yake tun daga fitowar manzon Allah sallallahu har yanzu, mabiyansa ƙaruwa suke yi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ko ɗazun nan kafin na taho na kalli wani labari na wato ƙasar North Korea, Koriya ta Arewa, ƙasar wannan Kim Jong-un nan, wanda suke su har yanzu suna riƙe da aƙida ta gurguzu. Kamar yadda muka taɓa bayani a wata gaba, aƙida ta gurguzu wato a ƙarƙashin wato dauloli ko gwamnatoci na gurguzu, addini kowane iri ne ba a bari, kowane irin addini, domin aƙidar gurguzu ba ta yadda da Allah ba. Shi yasa a Rasha lokacin da take ƙarƙashin addinin gurguzu, kasan duk ƙasashen nan na musulmi da ka sani na manyan malamai irin su Imamul Bukhari, ko ba haka ba, Bukhara da sauran irinsu su Samarkand da sauransu, duk kun san sun kasance a ƙarƙashin tarayyar Soviet ta da. To kuma gwamnatin gurguzu ba ta yadda da addini ba, walau na Kirista walau addinin Musulunci. Wallahi malam, baka san yadda musulmai suka tsira da addininsu da imaninsu ba, sai da ta kai ga musulmi a Rasha suna haƙa gidan ƙasa, wanda a gidan ƙasa a ɓoye suke koyar da 'ya'yansu ƙur'ani. Irin yadda suka tsira da addininsu kenan har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo gurgujewar addinin gurguzu, rugujewar addinin abin nan, aƙidar gurguzu ko gwamnatin gurguzu. To amma su wannan North Korea har yanzu su Kim Jong Un ɗin nan suna riƙe da wannan addinin. Amma ɗazun nan nake karantawa, nake gani a bidiyo cewa wato hatta a North Korea yanzu adadin musulmai ƙaruwa yake yi. An ce a shekarar 2015 musulmi gaba ɗaya a North Korea ba su wuce su 3,000 ba, amma yanzu zuwa wannan shekarar adadin musulmi ya kai 30,000 a North Korea. Cikin ƙasa da shekara 10 adadin musulmi ya ninka sau 10, daga 3,000 zuwa 30,000. Kuma da kwata-kwata ba a isa ma a yi kiran sallah ba, amma yanzu shi shugaban ƙasan ya amince a sa lasifika ma a riƙa yin kiran sallah. To don haka wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai wanzuwa ne, mai dawwama ne har ƙarshen duniya, ba zai gushe ba. Shi yasa cikin ci gaba da wannan bayani malami yake cewa walam yaqa hadathun alal ardi a'zam ta'siran wa ab'ada madan fi tarikh min da'awati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da ya taɓa faruwa a tarihin ɗan adam wanda yake da girman tasiri, tasirinsa yake da girma, kuma wato misali tarihinsa yake tafiya, yake zartuwa, yake yaɗuwa kamar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna tariha kulluhu ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muttasilun bihi. Tarihi gaba ɗaya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rakiya yake ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faru a tarihi rakiya yake ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marhunun bi amalihi, kuma wato ainihin misali jingina ne ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato in kana karanta bayanan da masana Turawa suke yi, ko King Charles lokacin yana Prince Charles, King Charles sarkin Ingila na yanzu, lokacin yana Prince Charles, lokacin yana yarima kafin Elizabeth ta mutu, Yanzu ya zama king. Ya yi lecture a wato ainihin misali Oxford School of Oriental and African Studies wasu shekaru can, sama da shekara 20 ya yi lecture wanda ya rinka bayanin tasirin Musulunci akan tarihin Turai baki ɗaya. Kuma da can a wasu 'yan shekaru akwai wasu 'yan wato manshurat ko maɗawiyat da wata cibiya a Ingila, Islamic Foundation, take bugawa, wanda suke cewa "What they say about the Quran, what they say about Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Akwal ne, maganganu ne na manyan masana Turawa da suka riƙa yi game da Alƙur'ani, mu'jizar Ƙur'ani, da kuma waɗanda suka riƙa yi game da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda dukkaninsu suke tabbatar da cewa ba don Musulunci ba da Turai ba ta kasance yadda ta kasance ba. Duk ci gaban da aka samu a Turai a dalilin ilimin da suka gada ne daga wajen Musulmi. Lokacin da suka haɗu da duniyar Musulmi, suka fassara littattafan Musulmi daga Larabci zuwa Turanci. Ai shi yasa 1 2 3 4 da muke rubutawa na arithmetic, me ake kiransu? Arabic numerals. Arabic numerals ake ce musu. Kaga akwai Roman numerals, akwai Arabic numerals. Ma'ana waɗannan wato figures daga wajen Larabawa suka same su. Shi yasa ma za ka ga rubutun, ai kaga ɗaya irin ɗaya Larab, ɗayan one, ko ba haka ba? Haka ma biyun, haka ma ukun, gara huɗu ne aka samu bambanci da dai sauransu. A gani ilimin da Musulmi suka yada shine wato ainihin misali ya yi tasiri a Turai, su ma suka samu ci gaba, ba don ilimin da Musulmi suka haɓaka ba, wanda kuma ilimin da Manzon Allah sallam ya kawo duniya ne. Wato kafin ilimin medicine ya yadu a Turai, an yi teaching hospitals, teaching hospitals a ƙasashen Musulmi kusan shekara 500 kafin a fara gina asibitoci a Turai. A nan Kano muna da Annur Hospital. Wannan Annur Hospital ɗin ɗaya daga cikin manya-manyan teaching hospitals ne da aka yi a tarihin Musulunci. Manya-manya guda huɗu: akwai Almustashfal Nuri, da Almustashfal Mansuri, da Almustashfal Adudi. Ina fata fahimta. Almustashfal Nuri a Misra aka yi, Almustashfal Adudi wato ainihin misali a Baghdad, Almustashfal Mansuri a Damascus. Ina fata fahimta. Yanzu ne sunan ɗayan ya kubuce mun na hudun. Waɗannan idan ka karanta littafin a Sheikh Al-Mustapha As-Subai na wato ainihin misali Min Rawa'i Hadaratina, Min Rawa'i Hadaratina, wato ababen ƙayatarwa, ababen al'ajabi na tarihin mu Musulmi, za ka ga cewa waɗannan asibitocin ba su gaza teaching hospitals da muke da su a yau ba. Domin yadda su yake cewa, yadda kake ganin yanzu manyan likitoci suke zaga wards da ƙananan masu koyon likitanci, ana zuwa kan mara lafiya, ana tsayawa a kansa a binciki ciwonsa, babban likita yana bayani ma masu, ya ce yadda kaga ake yi yanzu haka ake yi a duka waɗannan manyan asibitocin, wanda kuma dukkaninsu an kafa su sama da shekara 500 kafin a kafa wani asibiti a ƙasashen Turai. Wannan duk tasirin da'awar Manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa inna hadithan wahidan lam yakun liyaqa fi dunya kama waqa'a.
Laula zuhuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin da ya faru a duniya bai kasance zai faru ba ba don tasirin wato fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wasa yabqa dinuhu addinul khalid, kuma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawwama, zai wanzu, ya kasance shine dawwamamman addini ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa da duk wanda yake kan doron ƙasa. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Maryam, inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Mu za mu gaji ƙasa da duk abin da ke ban ƙasa, kuma gare mu za su koma. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wala tazalu da'ifatun min ummatihi qa'imatun bi amrillah, kuma ba za a gushe ba duk yadda zamani zai lalace, duk yadda duniya za ta lalace, abin nan aƙida za ta gurɓace, akhlaq wato da tarbiyya ta gurɓace, raza'il su yaɗu, duk yadda kafirci zai rinjayi a duniya, ba za a gushe ba, dole har duniya ta ƙare sai an samu wani yanki na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tabbaci akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yadurruhum man khazalahum, duk wanda ya yi ƙoƙarin tabar da su ba zai cutar da su ba, suna nan akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantarwar sa tsantsa. Wala man khalafa, haka duk wanda ya saba da su ba zai cutar da su ba, hatta ya atiyahum amrullah, har al'amarin Allah ya zo musu. Babu wani manzo da ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan gaba ko wannan fasali, wanda wato ainihin misali za mu shiga thamaratu qira'ati sira. Thamarat, sakamako. Menene wato misali sakamakon karanta sirar manzon Allah sallallahu waɗanne fa'idodi za a samu dangane da karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi? Gabar da muka wuce yanzu gaba ce da aka riƙa bayanin siffofi na ɗaukaka da siffofi na martaba dangane da sirar manzon Allah sallallahu. Yanzu kuma waɗanne fa'idodi za mu samu dangane da karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To kafin mu shiga wannan gaba, akwai wani wato wani abin da ya kamata mu gabatar wanda zai zama kamar cikamakon wannan gabar da muka karanta, shine wato khasa'isu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ko khasa'isun nabi, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɓanta da su na alfarmomi da martabobi da falala. Kuma wannan abubuwa da manzo Allah sallallahu yake ɓanta da su za a iya wato gabatar da su ta fuskoki uku. Na farko, abubuwan da manzo Allah sallallahu yake ɓanta da su dangane da sauran manzanni, irin abubuwan da Allah ya fifita shi da su akan sauran manzanni. Fuska ta biyu su ne abubuwan da yake ɓanta da su sallallahu alaihi wasallam dangane da al'ummarsa, ma'ana martabobi da alfarmomi da falala da al'ummarsa a dalilin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bambanta, suka ɗaukaka akan sauran al'ummai. Sai fuska ta uku, abubuwa na hukunce-hukuncen addini waɗanda suka keɓanta ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato ainihin misali Gare su kawai nan hukunce-hukuncen suka keɓanta, banda mu musulmi wanda muka ba da gaskiya da shi kuma muke biyayya gare shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka fuska ta farko, khasa'isun dunar rusuli wal khalqi jami'an, abubuwa na falala da alfarmomi da martabobi da manzon Allah sallam ya keɓanta da su akan sauran manzanni da kuma halittu baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, shine farkon wanda ƙasa za ta wato tsage da shi ya fito daga kabari ranar tashin alkiyama. Shine farkon wanda zai fara fitowa daga kabari, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sahibu liwa'il hamd, shine ma'abucin alliwa'ul hamd, wato tuta ta godiya, tuta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanta shi da ita ranar alkiyama, wadda shi ne kawai za a kafa masa wannan tuta da ake ce da ita liwa'ul hamd. Malamai sun saɓani akan tutar yaya take. Wasu suka ce tuta ce ma'anawiya, wato ba wai tuta ce ta zahiri ta haƙiƙa malmusa mahsusa ba, an fahimta ko? Tuta ce wadda wato kamar yanzu misali virtual ko? Amma mafiya yawan malamai sun ce tuta ce wato ainihin misali ta haƙiƙa, kawai kai musulmi ka yi imani da ita, an fahimta ko? Akan haƙiƙa. Amma yaya take wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu alƙiyama, Allah kuma ya sa muna ƙarƙashin tutar. Ai abubuwa da yawa in dai kace za ka auna su da hankali ne, to ba za ka yadda da su ba. Yanzu misali kamar ƙofofin aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin kowace ƙofa kamar faɗin da ke tsakanin mafitar rana da mafaɗarta. Za ka auna wannan da hankali? Ina fata an fahimta. In ka ce za ka auna da hankali, za ka yi imani? Tare da haka kuma ka haɗa wannan da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ƙofofin wuta, waɗansu daga cikin ƙofofin wuta bayan an gama hisabi, 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, shekara da shekaru, Allah ya kiyashe mu, iska za ta riƙa bangaje ƙofofin wuta kamar yadda muke gani a duniya iska tana bankaɗe ƙofa. Wannan kuma wace irin iska ce, ko ba haka ba? Malamai suka ce wutan muminai ce bayan an gama kwashe muminai, tun da manzo Allah sallallahu alaihi ce daga cikin cetonsa akwai ceto na ƙarshe da za a bashi, cewa duk wani wanda yake da kwatankwacin ƙwayar zarra na imani a zuciyarsa, lam yushrik billahi shay'an, bai shirka da Allah ba, manzon Allah sallallahu za a bashi ceto ya je ya fito da shi, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna ciki waɗanda suke za su shiga bigairi hisabin wala iqabin. To wannan wutar za ta zama empty. Duk irin wa'annan kaga kawai imaninka da manzon Allah ne sallallahu alaihi zai sa ka gaskata. To don haka shine ma'abucin wannan alliwa, liwa'ul hamd, wato wanda shike bayan duk manzannin da ake ganin girmansu an je an nemi cetonsu akan su zo a fara hisabi, saboda azaba ta yi azaba, wahala ta yi wahala.
An kusanto da rana sama saman mu gwargwadon mil guda. Malamai suka ce har 'yan wuta kafirai a haka wai suna so a zo a yi hisabi don su huta da wahalar da ake ciki, ba su san wahalar da za su je su tarar a cikin wuta tafi wacce ake ciki ba. To dukkan manzanni ulul azmi minar rusul za su ba da uzuri in an je an nemi su zo, wato ainihin misali su yi ceto. Sai an je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana zuwa wajensa zai tashi je ya faɗi ya yi sujada ga al'arshin Ubangiji, bayan ya ce ana laha, ana laha. Manzon Allah sallallahu yake cewa zai yi addu'o'i da kalmomi na godiya waɗanda a lokacin Allah yake masa ilhaminsu, wanda manzo Allah ya ce ni a yanzu ma ban san su ba, a lokacin Allah zai min ilhamar su wasu kalmomi na godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sannan za a ce masa irfa ra'asak sallallahu alaihi wasallam, ka tambaya a baka, ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceton sallallahu alaihi wasallam. To wannan hamd, ko ba haka ba, da kuma abin da zai zo ya yi na ceto wanda duk halitta za ta gode masa, shi yasa aka ce liwa'ul hamd, za a kafa masa wannan tuta ta girma. Babu wani manzo da yake banta da wannan, yake da wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awwalu shafi'in shine farkon mai yin ceto wadda kuma za a ceta. Wa sahibul maqamul mahmud, ma'abocin al-maqamul mahmud, ash-shafa'atul uzma, wannan ceton da muka yi bayani yanzu. Na huɗu, sahibul wasila, ati Muhammadan wasilata wal fadila. Yace martabatun, wata martaba ce ita wasila ɗin nan, wata martaba ce wacce za'idatun fil janna, wata martaba ce ƙari a gare shi a aljanna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada masa shi kadai kawai sallallahu alaihi wasallam. Sahibul fadila manqabatun la yushariku fi ahadun, wannan ita ma wata falala ce da babu wanda ya yi tarayya da shi a cikinta sallallahu alaihi wasallam. Awwalu man yaqra'u babal janna, shine farkon wanda zai ƙwanƙwasa ƙofar aljanna a buɗe masa ranar alkiyama sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu man yadkhuluha, shine farkon wanda zai shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. Ummatuhu satashhadu alal umami yawmal qiyama, sannan al'ummarsa za ta yi shaida akan sauran al'ummai ranar alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan litakunu shuhada'a 'alan nas, za ku yi shaida akan sauran mutane baki ɗaya. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Awwalu man yajuzu sirada min ar-rusuli bi ummatihi, shine farkon wanda zai ƙetare siraɗi kafin dukkan sauran manzanni kuma da al'ummarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ne fa na ƙarshe a duniya, amma mu ne farkon waɗanda za mu ƙetare siraɗi, mu ne farkon waɗanda za su shiga aljanna. Me yasa muka samu wannan martaba da wannan alfarma? Saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da ƙara ilimi.
Sahibul kautsar shine ma'abucin tafkin alkautsar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna a atainakal kautsar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Wato zai tsaya akan tafkin Alkausaran nan, zai riƙa kiran al'ummarsa. Abubuwa guda uku sun fi komai tsada a alkiyama. Abubuwa uku sun fi komai tsada ranar alkiyama: da inuwa, da ruwan sha, da hanya. Mecece hanya? Siraɗi ko? Kuna jin wannan karatu? Abubuwa guda uku sun fi komai tsada ranar alkiyama: inuwa, da ruwa na sha. An kusanto da rana saman mu mil guda kawai.
Illallah.
Ai dole inuwa ta yi tsada, ko? Dole inuwa ta yi tsada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mutane bakwai wanda ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Mutane bakwai Allah zai musu inuwa ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Allah ya sa muna ciki. Daga ciki akwai wato ainihin misali shugaba wanda yake adali, da wanda ya ba da sadak, da shabun na sha'afi ibadatillah, matashi da ya tashi cikin riko da addinin Allah, da wanda ya ba da sadaka da hannun damansa, hagun ɗinsa bai san yana ya bayar ba. Wannan kinaya ce ta ɓoye sadaka. Ba wai ana nufin in za ka yi sadakar ka mai da hannunka na hagu baya ne ba. Kinaya ce, ina fata an fahimta. Ya ba da sadakar a ɓoye. Da wanda wato ainihin misali ya tuna da Allah cikin kaɗaici, ya ji kwarjinin Allah, sai fafadar ainahu, idan dinansa suka zubar da hawaye. Da mutane guda biyu da suka yi soyayya da suka ƙaunaci juna saboda Allah. Da mutumin da mace kyakkyawa mai matsayi ta neme shi da su yi lalata, ya ce shi yana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allahu akbar.
Mu duba a cikin waɗannan, wanne ne za ka riƙe don ka samu inuwa ranar alkiyama?
Allah ya ba mu sa'a.
Ina fata an fahimta. Ka yi ƙoƙari ka riƙe. Watakila kai ba shugaba ba ne, so amma ai a gidanka kai shugaba ne ko? Amma dai ana nufin babban shugaba na al'umma wanda ya zama mai adalci. Ba za ka iya ƙaunatar wani bawan Allah mai tsoron Allah saboda Allah ba kawai, ko kuma ka yi wata sadaka a ɓoye ba wanda ya sani sai kai? Na fata an fahimta. Da dai sauransu. Kaga sabubban da za a samu inuwa da su, mafi sauƙi shine ka ƙaunaci mutum saboda Allah, domin ranar alkiyama za a riƙa yin shela nema: ainal mutahabbuna li jalali, al yawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhilli. Ina waɗanda suka ƙaunaci juna, suka so juna saboda ni, ba saboda ƙabilanci ba, ba saboda ɓangaranci ba, ba saboda jam'iyyanci ba, ba saboda ƙungiyanci ba, saboda Allah. Al yawma udhilluhum, yau zan sa su a ƙarƙashin inuwata, yawma la zilla illa zilli, ranar da babu wata inuwa sai inuwata. Abu na biyu, wato ainihin misali da yake da tsada ranar alkiyama shine ruwa. Yadda aka kusanto da rana, ba dole a ji kishi ba, ko ba haka ba? Me zai tabbatar maka ka samu ruwan Alkausara? Babu ruwan da za ka samu sai ruwan tafkin Alkausara. Ina fata na fahimta. Sai ruwan tafkin Alkausar.
Wanda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a ka samu wannan ruwan na tafkin Alkausar? Shine tsayawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nisantar biɗa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zan tsaya akan gabar tafkin Alkausar ranar alkiyama, za a rinka turo al'ummata zuwa ga tafkin Alkausaran nan, suna zuwa suna shan ruwan. Duk wanda ya sha ba zai sake jin kishi ba har abada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma za a rinka turo kafin nan sai sahabbai sun ga cewa an tashi ranar alkiyama, tun daga kan Annabi Adam alaihi salam, da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, da mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Musa, al'ummai da suka gabata, duk ana tare ana gauraye. Sai suke cewa, sai abin ya ba su abin nan, wato ya ɗaure musu kai cewa, to ya za a yi manzo Allah sallallahu ya gano mutanen al'ummarsa? Sai manzo Allah sallallahu ya buga misali, kuma wannan na daga cikin salon karantarwar Alkur'ani da kuma karantarwar manzon Allah sallallahu, karantarwa da misali. Qur'ani ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nas, ko ba haka ba? To haka manzo Allah sallallahu shi ma a cikin karantarwarsa akwai buga misali. Sai ya ce, kuna ganin idan akwai wato shanu waɗanda suke baƙaƙe wulik, sai wani kuma izo da shanunsa waɗanda suke su ma baƙaƙen ne, amma goshinsu akwai farin gashi, gwiwoyinsu, ƙafafunsu, daga gwiwarsu zuwa kofatansu akwai farin gashi, haka ƙafafunsu na baya akwai farin gashi, sai aka zo aka gauraya su da shanun da suke baƙaƙe wulik ɗin nan. Yanzu don Allah, wannan mutumin wanda yake da shanu masu sirkin farare ɗin nan ba zai iya gane shanunsa a cikin shanun da suke baƙaƙe wulik ba? Sai ce, ai haka za ku zo ranar alƙiyama gurran muhajjalin, kuna masu farin feci, min atharil wudu, saboda tasirin alwala, alwalar da muke yi. Na fata fahimta, za mu fita daban a cikin sauran al'ummai, za a ga fuskokinmu da hannuwanmu da ƙafafunmu suna haske. Fa man istada minkum an yudila gurratahu falyaf'al. Duk wanda a cikin ku zai iya tsawaita farin fecinsa, to ya aikata. Har shine aka ce Abu Huraira in ya zo alwala yakan wanke hannu zuwa nan da kuma kafa zuwa har kwabri, saboda shi fahimtarsa kenan. Amma wannan ya zama wato misali daban daga sauran sahabbai. Amma mahallu shahid, yadda wato za mu bambanta kenan. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ana turo mutane su zo ga mabiyana, yan al'ummata, su zo ga tafkin Alkauthar. Amma yayin da ake turo su, sai kuma waɗansu su rinka komawa baya. Ana turo su, waɗansu kuma sai suna ja baya. Sai na ce a sai na yi kira cewa, ya Ubangiji, waɗannan su ma ai 'yan al'ummata ne. Sai a ce, a'a, qad ghayyaru, ai sun canja bayan kabar duniya. Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san abin da suka kirkira ba na addini a bayanka. Annabi ce, ni ma sai ce fasuhuqan fasuhuqan, nesa nesa, ba ruwana da ku. Shine Allah tabaraka ta'ala ke cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'azaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Yawma tabyaddu wujuhun, ranan da wasu fuskoki za su yi haske, wa taswaddu wujuh, wasu fuskokin kuma za su yi baƙi ƙirin.
Fa amman ladhina swaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokin suka yi baki ranar alkiyama, za a ce da su: a kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan imaninku? Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba saboda kafircewar da kuke yi. Wa amman ladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, amma waɗanda fuskokinsu suka yi haske za su dawwama a cikin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mu cikin su. Shine Abdullahi ibn Abbas wajen tafsirin wannan aya ya ce tabiyaddu wujuhu ahli sunnati wal i'tilaf wa taswaddu wujuhu ahli al bid'ati wal ikhtilaf. Tabiyaddu wujuhu ahli sunnati wal i'tilaf, fuskokin ma'abuta sunna da haɗin kai su ne fuskokinsu za su yi haske. Fuskokin ma'abuta bid'a da rarraba kai, dama ita bid'a rarraba kan mutane take yi, to su ne fuskokinsu za su yi baƙi. Don haka idan mutum yana so ya tabbatar ya sha tafkin Alkausara, ya tsaya a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu yana kishin ya ga abin da ya karantar an yi kamar yadda ya karantar. Shi yasa sallah sai da ya hau kan mumbari ya yi sallah daga a kan mumbari, sai in zai yi sujjada ne yake saukowa da baya daga kan mumbari ya sujjada a ƙasa. Bayan ya yi sai ya ce da su: kusa abin da ya sa na yi haka? Ya ce na yi ne don ku yi koyi, ku ga sallata, ku yi koyi da sallata.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A aikin hajji yana cewa: khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasik. Hadisin Bara ibn Azib da ya karantar da manzara sallallahu ya karantar da shi addu'ar bacci, kwanciyar bacci, ya ce: amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Yadda manzo Allah ya karantar da shi kenan. Shi da ya zo karantawa sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Ai kaga a siyaki ko ai wa bi rasulika alladhi arsalta sun fi tafiya ko? Amma manzo Allah sassan da ya tashi laƙana masa cewa yi wa bi nabiyyika alladhi arsalta, shi kuma ko yana ganin kamar ko manzo Allah kuskure yayi, da ya zo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa bi rasulika alladhi, sai manzo Allah ya dawo da shi da ba ya ce masa wa bi nabiyyika alladhi arsalta, annabin da ka aiko, wanda a hankali manzan da ka aiko ko. To kaga saboda manzo sallallahu yana so a yi yadda yayi abin nan. Shehu Dan Fodiyo rahimahullah a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yayin da yake kawo dalilan wajabcin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace wani bawan Allah ya kasance abidi ne mai tsoron Allah, ya kasance azkar na bayan sallah, tasbihi ɗin nan da tahmidi, ba an ce a yi 33 33 ba, shi sai yake yin 100 100, ce subhanallah subhanallah sau 100, alhamdulillah alhamdulillah sau 100, Allahu akbar Allahu akbar sau 100. Da yake Allah ya wato ya nufe shi da rahama, sai ya yi mafarki cewa gashi an yi tashin alkiyama, ana kiran mutane kowa da irin ayyukan da ake kiran shi da su. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi hadisai daban-daban ya yi bayani ko? Ya ce akwai wata ƙofa a aljanna sunanta Arrayyan, za a kira masu azumi ko? Na masu azumi. Akwai ƙofar sadaka, za a kira masu lizimtar sadaka. Akwai ƙofar masu sallar walha, waɗanda suka riƙe sallar walha, za a kira su. To za a riƙa kiran mutane da irin aikin da suka lizimta. Sai ba wannan yayi mafarki cewa gashi an yi tashin alkiyama, ana ta kiran mutane da ayyukansu daban-daban, har aka zo kan sai aka kira ina masu tasbihi bayan sallah. Sai ga mutane sun tashi masu tasbihi bayan sallah. Shi yana zaune ba a ce masa ya taso ba. Ya ga ana ta tashi, Can sai ya taso, yana tashi aka ce ko ka zauna. Haka ca ya ce ai ni ma ina yin tasbih. Aka ce ba ka yi. Ya kake yi? Ya ce sau ɗari ɗari nake yi. Aka ce wace ka riƙa yi sau ɗari ɗari, ko ma ka zauna, ba ka yi ba. Sai ya farka. Ya koma yi. Ka duba iya sunna na Shehu Dan Fodiyo. Wajibi ne mu tsaya akan inda manzon Allah sallallahu alaihi ya tsaye da mu. Ai ba za ka iya fin manzon Allah ilimi ba, ko baka isa ka kai shi ka fi shi iyawa ba, ko ba haka ba? To kuma yana cewa inni la a'lamukum billahi wa akhshakum billah, ni na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Haka inda ya tsaya ka tsaya. Sallallahu alaihi wasallam. Sai menene na uku wanda ya fi tsada? Hanya ko? Me za ka yi don ka samu sauƙin wucewa akan siraɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato ainihin misali, abligu hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi, faman ablaga sultanan hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi sabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawm al-qiyamah, aw kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Abligu hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi, ku isar ma shugaba, ku isar ma shugaba buƙatar wanda ba zai iya isa zuwa ga shugaba ba sai an isar masa. Shine ceto na nan duniya ko? Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Abligu hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi, ku isar da buƙatar wanda baya, saboda raunin matsayinsa ba shi da hanyar da zai iya isar ma shugaba buƙatarsa. To ku kuna da tsani, kuna da hanya, ku isar. Manzo Allah ce duk wanda ya isar ma shugaba buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatar zuwa ga shugaba ba, Allah zai tabbatar da dugadugansa akan siraɗi ranar alkiyama. Kana masinja na director ko masinja na kwamishina, mutum ya zo yana son ganin kwamishina, wannan matsayinka na masinja ɗin fa, duk da a hierarchy na aiki, ko ba haka ba, ƙaramin matsayi ne, amma kuma ba wanda zai shiga wajen shugaba sai ka yarda, sai ka shigar da shi, ko ba haka ba ne? To wallahi ina masinjoji, wallahi in kuna so ku shiga aljanna ku samu shigewa ta kan siraɗi, kana masinja albashinka bai kai komi ba a nan. Mutum ya zo da bukatarsa, ka yi ƙoƙari ka isar ma kwamishina ko darakta ko principal ko vice chancellor ko ka isar masa da bukatarsa, ka yi masa fi sabilillahi, saboda ka samu tabbatar dugadugan ranar alkiyama. Ko kana PA na gwamna, ko kana SA, ko kana chief of staff, duk matsayi da kake da shi, ko kana sallama ko au na galabi muke. Ka gani, ka isar ma shugaba buƙatar mai rauni da ya zo ba shi da hanyar da zai isa ga shugaba, ka yi masa fi sabilillahi. Amma kana masinja, kana makaskanci a duniya, kuma ka zaɓa ma kanka ƙasƙanci a lahira, ba za ka isar da buƙatar mutum ya zo da buƙata genuine, buƙata ta gaskiya, ba za ka isar masa ba sai an baka kuɗi. Ka sayi lahirar taka Da ɗan kuɗi kaɗan a nan duniya. Wai file kana clerk, wato ba sai masinja ba fa, ko file ne kai clerk kana registry ko ba ana tura file ba?
Na'am.
To wai suna ɓoye file sai an ba. In ka tura file fa, file na promotion ko file na claim, shine ka isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙata ba. Ba wai sai magana baka ba, hadda clearing in file. File ya zo gaban ka, kai clearing a tura gaba, yana cikin isar ba shugaba buƙatar wanda ba zai iya zuwa wajen shugaba ba. Amma wai a cewa mutane suna ɓoye file, wai sai an ba su kuɗi. Wani wanda ba a san shi, wai a ɗaga carpet a ɓoye file ɗinsa, a zo sama da ƙasa a ofis a nemi file ɗin a rasa. Kuma mutum yana so ya je ya shiga aljanna? Me duniya ce? Aikin da kafin ka zo ɗaruruwa sun yi sun tafi kafin ka zo kai. Kuma aikin da kamar yadda Sardauna ya faɗa, ko ba haka ba? Ba ka iyawa, ko ba haka ba? Ba ka mene gamawa, kuma ba a yabawa. Eh, Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe shine aksarul anbiya tabi'an yawmal qiyama. Sallallahu alaihi wasallam shi yafi dukkan manzanni mabiya ranar alkiyama. Wannan alfarmomi da martabobi da falala kenan da manzo Allah sallallahu alaihi yake banta da su, ya fifita da su akan sauran manzanni. A karatuttukan mu na gaba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, insha Allahu za mu karanta sauran fuskoki guda biyu na wannan abubuwa na khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa dai daga Allah ne, kuma Allah ya ba mu lada a kai. Wanda muka yi kuskure daga shaidan ne kuma daga rauninmu. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu dace.